Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masana a ɓangaren tsaro sun ce son zuciya da kuma ƙin yin abin da ya kamata ne yasa har yanzu ake ci gaba da samun matsalar tsaro a ƙasar nan. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta ɗaura wani aure bayan samun wata dambarwa. Wata matar aure ta garzaya kotun shari'ar Musulunci tana neman ɗaukin kotun sakamakon zargin 'ya'yan ɗan uwan mahaifinta na yunƙurin ƙwace mata kadarar da mahaifin nata ya bata kafin rasuwarsa. Muna tafi da rahoto akan yadda teloli suka ce wannan shekarar fashiru babu masu kawo ɗinki, waɗanda ma suka kawo ɗin ya zama kamar ajiya saboda babu bayani, suna ta ƙura su kuma sai kakkaɓe su suke yi. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da irin matsalar tsaron da ƙasar nan ke ƙara fuskanta. A kullum ana ganin kamar abin zai yi sauƙi ko za a kawo ƙarshen shi, amma ina sai gaba yake yi. Lamarin da ya sa za mu ce ma gaba yake yi shine yawan yadda ake kama mata. Ana ɗiban su ana kai su inda ba a sani ba. An yi da yawa a baya, inda ake zuwa sansaninsu da kuma makarantu. Ana ɗiban yaran amma shiru babu abin da aka yi. Tun daga na 'yan matan Chibok da aka ɗibi yara kimanin su 776, aka je ga na 'yan makarantar Dapchi da ke jihar Yobe, nan ma aka ɗibi yara kimanin 110. Sannan ga na makarantar Kankara da ke jihar Katsina, nan ma aka ɗibi yara su kimanin 344. Haka zalika a Yawori da ke Kebbi, nan ma aka kwashe yara kimanin 112, duka fa a ƙasar nan Najeriya da muke ciki, kuma muke da shugabanni da mahukunta, amma an yi na farko ba a yi komai ba, an je ga na biyu, an yi na uku, shiru, haka dai abin yake ta tafiya. Sai gashi a Lahadin nan ma rahotanni sun bayyana cewa a Gamboru Ngala an sace mata kimanin 316 da aka ce sun shiga gari domin nemo itacen da za su yi amfani da shi a gidajensu. Sai gashi kwana 4 bayan ɗauke waɗannan matan kuma an kuma samun irin haka a jihar Kaduna, inda aka sace ɗaliban firamare da na sakandare kusan su 200. A yau Alhamis kenan a makarantarsu da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, a lokacin da ɗaliban ke asambili da safe da misalin ƙarfe 8. Nan ne 'yan bindigan suka tattara su kuma suka yi daji da su a ƙafa. Yanzu a wannan hali da ake gabda za a shiga azumin watan Ramadan, a ce an sace mata, an sace ɗalibai, an sace yara da iyaye duka gaba ɗaya, an yi daji da su da ba a san inda aka kai su ba. Wai yaya iyayen waɗannan yara za su ji? Ta ina za su samu kwanciyar hankalin da za su ibada? Baya ga danginsu ma fa akwai masu aure, masu mazaje da masu 'ya'ya, duka wai yaya waɗannan za su yi? Ya haƙƙin bayan Allah nan yake a kanmu? Shin ina mahukunta masu riƙe da madafun iko? Ya kamata a tashi tsaye a yi abin da ya kamata, domin kuwa ba iya waɗanda suke a ayari fa ake ɗiba ba, har ɗauki ɗaiɗai ana yi. Kowa a ƙasar nan yanzu cikin ɗarɗar yake. Maganar ziyara zuwa wani gari kuwa yanzu babu shi, zumunci ya yi ƙaura. Zuwa gonaki shuka abincin da za mu ci, shiru, shi yasa yunwa da ƙarin rashin abinci yake ta ƙara ta'azzara a ƙasar nan. Ina jami'an tsaronmu kala-kala da muke da su, su ma fa nan shiru. Shin kayan aiki ne babu ko kwa horo ne ba sa samu, ko dai akwai wani ɓoyayyen al'amari ne da ba a sani ba? Mun sha ganin masana suna fitowa suna bayar da mafita da shawarwari, amma shiru, ɗauka ne ba a yi ba an gwada ko kuwa nan ma me ya faru. An face da gwaji jirgin sama yake tashi. Ga masana tsaro irin su Dr. Yahuza Getso, gani suke kaman ba a yi shirin kawo ƙarshen wannan matsala ba gaba ɗaya ma.
Abin da ya kawo wannan matsala ta ƙici ta cinyewa shine son rai da son zuciya da kuma ƙin yin abin da ya kamata. Ba wai kasa yin abin da ya kamata ba, a'a, ƙin yin abin da ya kamata, don akwai bambanci akan na kasa da na ƙi. Abin da ya sa suka mai da hankali akan ɗibar mata saboda su masu rauni ne, kuma duk wanda aka ce an ɗauka wa mace ko miji ne ko wane ko ƙani ne ko ɗan uwa ne ko uba ko hukuma, yakan fi taɓa zuciya da kuma saurin ganin an ɗauki matakin da ya kamata.
Ya kuma bayyana mana irin hanyoyin da yake ganin ya kamata a bi Domin kawo bakin zaren wannan al'amari.
Akwai babbar matsala ta ƙarancin jami'an tsaro da ƙarancin kayan aiki, saboda jami'an tsaron da ake da su yanzu a Najeriya gaba ɗaya ba su kai kashi 18, sun cika su kai 25% na buƙatar da ƙasar take da shi domin tunkara matsalar tsaron. Sannan kuma makamai da ake ta magana cewar an ware makudan kuɗaɗe an so ko za a saya, wannan duk wani abu ne da ake cewa harbata mati ko kuma soki burutsu. Saboda dalilan shine in har waɗannan kuɗaɗe ana so makamai, to ya kamata a ce kashi 30% na kuɗaɗen da aka ware don sayan makamai na shekara guda sun magance wannan matsalar.
To mu ma dai nan muna fatan hukumomi da manyan ƙasar nan da dakarun tsaro za su mayar da hankali wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abu, an samu tsaro a ƙasar nan. Domin dukkaninmu muna da haƙƙi a kansu, muna kuma roƙon Allah ya kawo mana mafita, ya dube mu, ya kawo ƙarshen wannan lamari, ya kawo mana tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Duka dai akan harkar rashin tsaron, inda a nan ma wasu al'umma a jihar Zamfara ne suka fara ƙauracewa zuwa sallah a masallatai saboda yadda wasu 'yan bindiga suka bullo da sabon salon sace mutane suna sallah. Maharan dai sun sace wasu mutane da dama lokacin suna sallah asuba a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar. 'Yan bindigar dai na ci gaba da kawo koma baya a harkokin yau da kullun na al'umma, kamar yadda wani mazaunin yankin ya yi wa wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ƙarin bayani.
Mutanen sun hana mutane zama lahiya kan hanya ta Tsafe zuwa Huntuwa zuwa Gusau, sun hana ta zama lahiya, su kora, su tare, su halba, su kashi. Yanzu sun shigo garin Magazu sun kwashi mutane, kuma sai ga su kuma sun ƙara shigowa garin Tsafe ana cikin sallah asuba sun ɗauki mutane da dama. Yanzu mutane dole wasu na sallah suna kula su. Muna amfani da wannan dama gwamnati ta kula ta ƙara ɗaukan mataki kwakwara wallahi akan matsalar harkar bandits nan, dan a bala'in nan ya ɓaci.
Haka ma abin yake a jihar Katsina, inda suka tarwatsa sama da ƙauyuka 30, kamar yadda shaidu suka bayyana masa.
Wallahi barayi sun bi ƙauyuka ƙauyuka, wallahi sama da ƙauye 30. Su je nan inda za su kashe su kashe, inda za su ƙona su ƙona. A yanzu haka halin da ake ciki, halin da ake ciki nan wallahi. Wasu ba san ina za su zanna ba a duniya. Ƙauyuka ne ga su nan, wa'annan su fito, wannan su taho, wannan su taho. Sai da na gama kuka da tashin hankali, yanzu abinci ke gabana amma wallahi na kasa cin shi.
Sai dai su ma gwamnatin jihar Katsina sun tabbatar da wannan lamari, inda suka ce suna iyaka ƙoƙarin su na kawo ƙarshen wannan lamari, kamar yadda kwamishinan tsaro na jihar Dr. Nasiru Mu'azu Dan Musa ya yi ƙarin bayani.
Ɓarayin da suka mun sha galabar su shi ne suka fito da hanyoyi marasa kyau da suke ga mutane suke gari, amma wai ɗaukar mutum da suke ba kawai zan je su barka ba gari wuta su kashe mutane haka.
Barayin nan da suka ga mun sha galabarsu shine suka fiddo da wasu hanyoyi marasa kyau inda suke shiga gari, ba ma wai ɗaukar mutane suke ba kawai, sai su je su banka wa gari wuta su yi ta kashe mutane haka nan saboda rashin hanyoyi, gashi kuma jami'an tsaro sun yi ƙaranci.
To ka riga ka san yadda al'ummar muke muna da wani ƙauyen ma sai an sha wahala kan abi. To irin waɗannan ƙauyuka na lunguna suke shiga suna ja suna wannan uwa da wani su riƙa halba bindiga suna kashe mutane.
Honorable Munir Haidar, kwamishinan yaɗa labaran jihar Zamfara ne, shi ma ya magantu kan wannan matsalar tsaro da ya dabaibaye yankin nasu.
Muna jajantawa al'umma akan abin da ya faru. Mutane su sani cewa wayannan 'yan ta'adda suna yin wannan ne saboda gwamnatin ta ce ba za ta yi sulhu ba. Don haka mutane su daɗa ƙara haƙuri, amma insha Allahu tunda wannan gwamnati da gaske take yi kuma ta ɗauki aniya da hanya ta kai ƙarshen wannan ta'addanci.
To Allah da ya kawo mana mafita baki ɗaya. Idan mai sauraro bai manta ba, a jiya mun kawo mai labarin wata baiwar Allah da ta shigo cikin kuka da take neman ɗaukin mahukunta akan ɗaure mahaifiyarta da aka yi kusan shekaru 2 ba tare da beli ba. A yau kuma mun samu bakuncin wasu matasa da suka ce sun shigo ne domin su tallafa mata bisa jagorancin Junaidu Bala da aka fi sani da Abu Salma, kuma za su tsaya tsayin daka wajen tallafa mata da duk abin da ya kamata akan shari'ar. Idan ta kama har lauya ma sai su ɗauka.
In Allah ya dan fara taimaka masa da abinci da kuɗin kashewa, kuma in kwantar masa da hankali cewa in Allah da a satin nan babu za ta dawo. To dan haka ba ni ba, kowa zai iya zuwa ya taimaka wannan marayin. Gwamnati, malamai, sarakuna su taimaka wannan bayan Allah su yi wani abu, matan nan ta fito ta dawo cikin marayunta, sannan kuma a bi musu haƙƙin.
To ai dama Hausawa na cewa a ruwa ake daɗewa ba a wuta ba, Allah ya bayyana gaskiyar lamarin. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar Musulunci na Sabon Gari Bola, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa. Kotun ce ta ɗaura auren nan da ake ta turka-turka a kansa, inda mai shari'a ya zama uban amarya. An kuma gabatar da ɗaurin auren da siga da wali Tare da damƙawa mata sadakinta naira 60,000. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata, mun ba ku labarin cewa wannan amarya ta garzaya kotu inda take neman taimakon shari'a da ta taimaka ta amince shari'a ta ɗaura mata aure da mijin yayarta, wanda tun tana 'yar shekaru 3 take hannunta bayan da aka auro yayar tata. A wannan lokaci kuma Allah ya yi wa yayar tata rasuwa, inda ita kuma ta ce za ta maye gurbin 'yar uwar tata domin ta kula da yaran, wanda a nan ne kuma maɗaurin auren ya ce bai yadda ba, saboda idan ta aure shi ita ma za ta mutu. Hakan ya sa kotun ta bashi umarnin kwana 7 da ya ɗaura musu aure, idan kuma bai yi hakan ba to ita kotun za ta ɗaura musu. Hakan kuma aka yi, inda a yau kotun ta cika alkawari, ga kuma sigar auren.
Ku shaida, jama'a ku shaida.
Malam Garba ya yi umarni a yi wa abin wakilcinsa Nuwaira Akadi da Abdulmalik a bisa asalin sadaki naira 60,000. Ku shaida.
Bayan fitowa daga kotun mun zanta da lauyan amarya, inda ya ƙarin haske dangane da turka-turkar da ta faru kafin auren.
Wato tun tana yar shekara 3 da shi ango Abdulmalik ya auri yayarta, sai ta taho da ita. Saboda shi ya riƙe ta, a yanzu sai ta ga tana da sha'awar ta aure shi in dai shari'a bata hana ba. Wanda muke kara a wannan shari'a, Habibu ya yi tsalle ya dire ya ce ba za ta sabu ba. Babban dalilinsa shine tunda yayarsa ta rasu a gidan Abdulmalik, to in aka aura masa Nuwaira ita ma ai mutuwa za ta yi.
Shi ma angon mai suna Abdulmalik ya bayyana farin cikinsa, inda ya ce wannan aure zai ba shi kulawa musamman da alkali ya zama uban amarya.
Gaskiya ina farin ciki ƙwarai da gaske, dan ni ban ma taɓa ganin ɗaurin aure da ya sami irin wannan karramawa ba sosai. To kuma tun da ma ba alƙalin shine mahaifanta, to kaga dole a yi kafa kafa.
Ita ma amarya Nuwairiya Muhammad ta bayyana farin cikinta.
Gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai tunda Allah ya nuna min wannan rana. Ubangiji ina roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana 'ya'ya masu albarka.
Ai dama duk tashin tsuntsu sai sama ta ga bayan shi. Gashi nan yau ma dai kin zama amarya, Allah ya ba da zaman lafiya. Duka dai daga kotu, inda a nan ma dai wata matar aure ta garzaya kotun shari'ar musulunci tana neman ɗaukin kotun sakamakon zargin da 'ya'yan ɗan uwan mahaifinta ke yi na yunƙurin ƙwace mata kadarar da mahaifinta ya bata kafin rasuwarsa. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Tun da fara dai matar mai suna Salamata Salisu Rangaza ta yi ƙara a gaban babbar kotun shari'a musulunci ta First Office ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ja'far Abdulkarim. Tana neman a raba musu gadon mahaifinta, amma banda wasu shaguna bakwai da wata rijiya da mahaifin nata ya mallaka mata kafin rasuwarsa. Kotu kuma ta buƙaci ta gabatar da shaida, inda ta gabatar da takardar mallakar. Amma bayan waiwayar waɗanda ta yi ƙara, sai suka ce su ba su amince da sai hancin takardar ba. Hakan yasa kotu ta ce su gabatar mata da tasu shaidar, ta kuma sanya ranar 24 ga watan 4 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Tun asali dai Salamar Salisu mahaifinta ya haife ta ita kadai, kuma kafin Allah ya masa rasuwa ya mallaka mata wasu shaguna guda bakwai a garin Inken da ke yankin Rangaza. Ko bayan rasuwarsa dan uwansa Galadima shine wanda za su gaje shi tare da ita Salamatu. To shi ma daga bisani Allah ya masa rasuwa, sai 'ya'yansa suka ce sai da raba musu wannan gado tare da waɗannan shaguna ta ambata. Hakan yasa kotu ta ɗage wannan zama ta sanya ranar 24 ga watan 4 domin su waɗanda suke musun da'awar su gabatar tasu shaidar a gaban kotun.
Na gaida babana. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah wadda take fama da lalura. Mai sauraro, idan ka ganta sai ka ji tausayinta, domin kuwa gaba ɗaya hanjin cikinta a waje yake, sai dai ta samu ta sa ɗan tsimma ko leda ta rufe cikin nata. Tana fama da lalura kuma tana neman kuɗi kimanin naira 300,000 da za a yi mata aiki. Ta samu wannan rashin lafiyan ne sanadiyyar cutar typhoid da ta haɗu da shi, da fatan jama'a za a taimaka mata. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Suleiman Muhammad da ke fama da lalurar rashin lafiya a wani asibiti da aka rubuto masa takarda ana neman kuɗi kimanin naira 110,000 da za a yi mai gwaje-gwaje, da fatan shi ma za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Zarawa Habib Tafida da ke neman kuɗin registration. Ta ce an kusa rufewa kuma ba ta da yadda za ta yi, tana neman naira 61,000, da fatan za a taimaka. Shi ma wani ɗalibi daga jami'ar tarayya na Dutsen Ma yana neman kuɗin registration naira 100,000, da fatan jama'a duk za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ne da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka Mu gama da duniya lafiya. Amin.